Da kewaye, ina muku fatan alheri tare da masoyanku Dr. Muhammad Sudan, sirrin ma'aurata. Barka da Juma'a, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ba tare da bata lokaci ba, yau za mu zauna a zangonmu wanda muke cikakken bayani akan gyaran jikin amare. Muna da su sabulun dilka wanda yake cire spot, yake cire glass, yake ƙara zuƙoƙin mace. Mace in baka ce za ta zama chocolate color, mace in fara ce za ta zama kamar balarabiya, ta dinga sheki da humuran nan ta sirri da duk macen da bata yi amfani da shi ba, kai, an bar ki a baya. Da kayan gyaran jikin amare da kayan show glass wanda muka sauke farashi iri daban-daban. Ga sunan kwalabe latest latest na ban mamaki, da kwalban 7,500 ya dawo 5,500, da sirrin freshener da kayan gyaran jikin amare. Kai, mace sai da gyara. Gaskiyar lamari, mace in ba ta gyara an bata a baya, sai kiga namiji baya sauraron ki da irin abubuwan da ba za a rasa ba. Ina bakin ciki, ina takaici na ga namiji iya walakanta mace ba tare da bata lokaci ba. Rashin gyara shi yake kawo wannan matsaloli, amma maza sai mun ba su za su gyara. Mace in ban bata ba, waye zai mata? Kuma dan Allah dan Annabi mu dinga yaba musu a kowane lokaci, shine jigon rayuwa. Mace tana buƙatar feeling da jin daɗi a tare da ita. In ba ma musu haka, suna cikin ƙuncin rayuwa a rayuwarsu ta duniya. Mu dinga kyautata musu. Ko mutum in kana kyautata masa sai kaga iya jin daɗi, balantana matanka, sai kaga Allah iya buɗe ma a kowane lokaci. In suka yi kwalliya mu dinga yabawa, in mun sadu da su mu dinga yabawa a kowane lokaci, mu dinga fasa musu kai. Kai baby na, kin yi kyau, kin haɗu, wallahi ba zan iya rabuwa da ke ba. Kasancewa na shine farin cikinki a kowane lokaci, damuwanki shine damuwa na. Gaskiyar lamari, kin yi kyau, sai kaga tana jin daɗi. Kai, ko kin yi bacci, wallahi ina kallon fuskanki ina samun feeling da jin daɗi a tare da ni, wallahi ba zan iya rabuwa da ke ba. Sai kaga tana jin daɗi, ba za ta iya rabuwa da kai ba. Amma ba ma musu irin wannan abun, sai kaga mace tana gyara, tana ɓata kuɗinta a kanmu, amma ba za mu dinga yaba musu ba, mu dinga ba su ƙuncin rayuwa. Wani namiji sai ya yi shekara bai saurari matansa ba. Kai kana gani ta tsufa, wa ya tsufar da ita in ba kai ba? Why not? Sai kaga muna kalle kallon wasu mata a waje. Eh, matan wajen da mai tafi ta gidan, ba sai mun gyara su ba, muna kyautata musu, muna burge su, suna cikin nutsuwa da jin daɗi a tattare mu. Gaskiyar lamari, maza ba ma jin daɗi abin da muke ba mata iyayenmu, ina ba su gudunmuwa. Gaskiyar lamari, ni namiji ne, ina baƙin ciki, ina takaici na ga namiji iya walakanta mace. Bari dai da barku a haka, ina muku fatan alheri tare da masoyinku Dr. Muhammad Sudan, wanda kuka fi sani mai sirrin ma'aurata. Ina zawarawa, ina 'yan mata masu ƙara son girman box? Ina da na box wanda yake ƙara girmansa, ya ƙara girmansa, ya ƙara ingantar da shi, ya ƙara ciko shi. Mace he kin gyara, saboda namiji iya buƙatan girman box da girman breast, sai kiga da hips, sai kiga iya burge shi. Amma maza gaskiya sai mun dinga tallafa musu da irin wasu abubuwa. Ina mazan da ba sa gamsar da iyalinsu, wanda suke minti 2, minti 3, minti 4, za ka ga suna weak, ba sa gamsar da iyalinsu? Sai kun garzayo wajen Dr. Muhammad Sudan mai sirrin ma'aurata, za ku samu irin cikakken bayani a tare da ku. Bari na bar ku haka, ina muku fatan alheri tare da masoyinku Dr. Muhammad Sudan. Ku dinga bibiya na ta channel ina na YouTube Auratayya TV, za ku dinga samun nishaɗi iri daban-daban a tare da ku. Mu huta lafiya, ina muku fatan alheri.